Sai dai
Mai shanu da fassarar rahoton wakilin BBC Guy Bandolo. To idan muka sake komawa Najeriya, wasu bankunan kasuwanci a ƙasar sun rufe rassansu saboda ci gaba da kai hare-hare kan ma'aikatansu da wasu matasa suka fara yi a sassa daban-daban na Najeriya. Wannan dai ya sa da yawa daga wuraren cire kuɗi wato ta na'urar ATM ba sa aiki, yayin da ƙarancin sabbin takardun kuɗin na naira ke ƙara tsananta. Daga Legas ga wakilinmu Umar Shehu Elleman.
Ana shaida cincirin da ɗaruruwan mutane a bakin ƙofofin bankuna da ke a cikin ƙwarya da zagayen birnin Legas, babbar cibiyar kasuwancin Najeriya. Babu alamar annuri ko fara a fuskokin mazauna jihar da dama, kusan kowa na cikin hali na tsaka mai wuya sakamakon rashin takardun kuɗi a hannunsu. Kana mafi yawa daga bankuna a rufe rufe don gudun haɗuwa da fushin mazauna jihar. Wasu bankuna sun zuba kuɗi a asusun karɓar kuɗi na ATM, sai dai kuma akwai tarin jerin gwanon ɗaruruwan mutane, kuma babu alamar ma'aikata a cikin harabar bankunan. Wasu bankuna kuwa su rufe manyan ƙofofin shiga, wani lamari da ya bar kwastomomi tsaye cirko-cirko saboda babu hanyar da za su kai ga na'urar ATM ko cikin harabar bankunan.
Yawanci bankuna tun jiya da gaskiya ɗaiɗaiku ne kawai suka buɗe, amma yawanci ba su buɗe ba. Don saboda za a ga mutane sun yi cirko-cirko a bakin ƙofa, an hana su shiga. To kun shiga ɗin ma ba za ku samu abin da kuke so ba. Don in ka je banki ba kuɗi, kana da kuɗi tamkar baka da ko sisi ne. Saboda 5,000 ma yanzu in za ka karɓa sai ka ba da naira 3,000 ko 2,000.
Wannan kulle bankunan da aka yi, sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan jama'a suna cikin wani yanayi a halin yanzu. Yunwa da wahala ya ishi mutane. Ka je kai da kuɗinka ka zama kamar almajiri. Kana nema a baka, a hana ka shiga banki. Ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wani abu a kai. Na je bankuna da yawa ba su ma buɗe ba, ballantana ma ka samu shiga ko ma ka samu ATM ka samu yadda za ka cire kuɗi.
Wani batu kuma shine yadda wasu daga cikin mutane da ba san cewa an ɗage wa'adin dakatar da amfani da tsofin kuɗi ba sun kai ajiya ga masu POS don gudun asara. To sai dai sun fargar jaji, domin kuwa a yanzu sun kasance ba su a tsuntsu ba su a tarko.
As at yesterday, my neighbor for house took all money go to POS and put it.
Ta ce kamar ajiya makwabcina ya ɗauki tsofin takardun kuɗinsa zuwa POS saboda tarbi da su. Hatta matar da nake haya a gidanta. Fargabar su a cewar su yau ne wa'adin daina amfani da tsofin takardun naira zai cika. Na faɗa musu amma sun ce ban san abin da duniya take ciki ba. Jama'a da dama ne a safiyar yau suka zo wurin da muke suna roƙon naira 500 ko naira 200. Mutane suna karɓar kayan abinci akan bashi. Da alama da ƙarancin kuɗin ba kawai ya shafi talakan ƙasar ne kaɗai ba, domin kuwa su kansu ma'aikatan bankunan na tambayar inda za su samu takardun kuɗin naira.
Ni abin da ya bani tsoro ma shine ma'aikacin banki ne fa musamman ya kira ne ya ce yana son naira 500,000. To wanda ba ma'aikacin banki ya zai kenan? Ya ce ko nawa ne inda aka samu masa zai iya biya.
Matsalolin rashin kuɗin dai sun ƙara tsananta, wani lamari da ya ƙara haifar da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci tun bayan da wasu bankunan kasuwanci a Najeriya suka rufe rassansu saboda ci gaba da kai hare-hare kan ma'aikatansu daga wasu matasa suka fara a makon jiya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.